Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Hankali duk wanda suke yin duet suna
Maganar Rakiya Musa dangane da mawaƙi Hamisu Breaker ta jawo babban cece-kuce kuma ta jawo ƙalubalen ƙasashe guda biyu, yayin da yanzu haka ake ganin cewa rigimar ta zama ta ɓangarori guda biyu, wato ɓangaren ƙasar Najeriya da kuma Nijar. Yanayin yadda waɗanda suke ma'abota social media suke hawa suna caccakar mutanen Najeriya a dangane da irin abin da Hamisu Breaker ya aikata wa 'yar ƙasar tasu Rakiya Musa, wanda ake ganin cewa kamar cin zarafin ta yi a nasu ɓangaren, wanda kuma su daga nan 'yan ƙasar Najeriya suke da ikirarin cewa su ma ganin cewa sun kare Hamisu Breaker, wanda kuma hakan har ta kai ta kawo yanzu abin ya kasance cece kuce musamman a dandalin TikTok. Lalle babu shakka wannan al'amari dama tun da ya fara da haka an san cewa zai haifar da irin wannan, duba da cewa ba 'yan ƙasa ɗaya ba ne. Ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawa don jin ya take kasancewa a dangane da wannan yanayin rigima da take nema ta ɓarke tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Daga ɓangaren ƙasar Najeriya, wato ɓangaren Hamisu Breaker kenan, babu shakka mutane suna ta mai da raddi a dangane da abubuwan da ake ganin cewa 'yan ƙasar Najeriya suna yi, wanda har ta kai ta kawo yanzu ana tone-tone tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda mutane suke tone-tone da kuma yin gore-gore irin na yanayin ci gaba haka da aka samu a cikin ƙasashe, wanda ake ganin cewa idan dai har hakan ta ci gaba da faruwa, hakika za su haɗa rigima, duba da cewa social media babban abu ce kuma wata kafa ce wacce take aika saƙo wanda ba kowanne irin abu ba ne yake tura wannan saƙon ya je inda ake so kamar social media, wanda ake ganin cewa duk waɗanda suke yin social media tsakanin 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya suna yawancin zagin junansu tun a kwanakin baya, wanda dama za mu iya cewa akwai fishin tsakanin ƙasashen ɓangarori guda biyu, wanda duk da cewa an zama makwabtan juna kuma an zama aminan juna, mun zama su sun zama mutu, hakan ba zai hana a ci mutuncin junan ba, wanda yanzu haka ake cin mutuncin junan, wanda duk wani unguwa da ka shiga a nan jihar Kano sai ka samu 'yan ƙasar Nijar waɗanda sun haifi iyali da komai a nan, wanda kuma a can Nijar ɗin ma za ka iya samun hakan, wanda hakan sai dai ana ganin cewa mutanen da ba su da dangantaka da Nijar ɗin ne suke yin haka daga ɓangaren Najeriya, su ma kuma ɓangaren Nijar ɗin waɗanda ba su da dangantaka da Najeriya ne suke yin haka daga ɓangaren Nijar ɗin, wanda aka ɗau ɓangarori guda biyu a dangane da rigimar jarumai guda biyu. Lalle babu shakka wannan al'amari bai yi mutane daɗi ba, duba da yanayin yadda mutanen suka ɗau rigimar ta koma ta ɓangaren ƙasashe guda biyu, wanda kuma ƙasashen sun kasance aminan juna, haka zalika makwabtan juna, waɗanda ba a taɓa jin wani abu wanda ya haɗa su ba, sai a wannan karan ake nema a tada rigima tsakani a dangane da rigimar jarumi Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa. To ku dai biyo mu ga irin bidiyoyin na cin mutuncin juna da ake yi. Wannan shine irin bidiyoyin mutanen da suke da ra'ayin ganin cewa sun yi wa ƙasashensu tozarci kuma sun zagi makwabciyar ƙasar tasu Nijar ko Najeriya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.